Lokaci ne ya yi magana, in bai yi ba ba za mu kula ba, amma ya yi ne, shi yasa za mu yi magana da izinin Allah. Mako mai zuwa muka so bayani, za mu sa sauti ku ji kan su waye wannan, waye shi, aljani ne wannan ake magana kan shi, za mu ba da amsa ne insha Allah. Amma sai mun sa sautin kun ji, in kan aljani ne ko kan ba abin nan ba ne to mu bar shi, amma kan mutum ne ko to su ne farkon da suka fara magana shi kan mutum kafin ni ma in ba da amsan kenan. Tare da mun san cewa gigi ne da tsufa da kuma firgici, dan sun firgice ba kankanin firgita ba, sun daɗe suna gani bari wane ya zo a nan kar wallahi sai mun kama shi mun kulle. Ba su isa su yi da'awa a Kano ba, ba su isa. Kai ka mance kai ba ma dan kasan ba ne, kai ba ma dan kasan ba ne, amma kuma wai kana so ka hana ƴan jihar Kano su yi magana. Kai wannan fatan basiran da yawa. Wannan bayanan namu na san ba a jin daɗin shi saboda ana cewa mu muna magana akan mutane, to su kan aljanu suke magana ko mu ba mutanen ba ne? Ai ba da amsa. Ar-raddu ala al-mukhalif min usul al-islam. Wannan littafi ne ka cokal mai zaman kanshi, ba mu ji wani malamin sunna ɗaya yayi nakadin littafin ba. Raddi ga mukhalif tushe ne daga tushen addini. Amma mu yan Afirka, ni kullun yana faɗi yana maimaita, muna da son zaman lafiya kuma abu ne mai kyau, amma sai dai ya wuce iyakan da shari'a ta yadda. Sai in aka yi raddi sai hankali ya tashi. To ya za a yi ba za a yi raddi ba? Kamar yadda da kake ji ne, yan sanda sun kai hari wuri kaza, sun kama yan ƙwaya, sun kama barayi, sun kama kaza. Dole ne su kai harin. Inda mabannatan ba su yi bannan ba, ba za su motsa ba. To amma tun da sun yi motsi, dole ne a kai hari don a kare ƙasa. To haka aƙida mana da sojojinta wanda suke kare ta daga harin da ake kaiwa a bata hankulan mutane, a bata musu aƙida. In kai shiru, laifi kai ma mai aƙida Allah subhanahu wataala. Shi yasa dole ne a yi a mayar da martani, ba dan ana so wai ya zamo shine dandana ba. A'a, sai mu yi karatu shekara ɗaya nan wurin. Oho, amma ran da muka yi raddi kwakwara guda ɗaya, sai ga gari gaba ɗaya ya ɗau ɗumi. Ce ba sa komai dama sai wannan. Tun dai da abin yi ne, mu ba mu da matsala ko ka faɗa haka. Shari'a ta yarda mu yi, to mun yi. Kuma matsayin ibada muka yi shi. A matsayin ibada muka yi shi, don haka mu ba ma damuwa ko an ce ba ma komai sai shi, ba matsala ba ne. Dukkanin karatun da ake yi ba za ka ci ba, amma in aka ce an yi raddi kwakwara, wani ya ce layi ya ga kawai ana bi, ya ce me ke faruwa a nan, aka ce ai karatun wane ne da ya zagi malamai ake tasawa a waya. Eh, wato layi ne ba aka yi wanda ya samu wannan ya zo a bashi wannan, amma duk karatun da ake ba za su ji ba. Yamma ake raddi kwakwara har layi ake wurin neman shi, kuma don mun aje a bata. To wannan babu damuwa, bai taba damu mu saboda ba mu yi dan ku ba, kuma ba za mu bari dan ku ba. Wanda muka yi domin shi hayyul la yamut, dole ne mu kare akidan nan. Wannan da za mu ma raddin Allah ya kai mu rana ita yau, ya fi shekara yana maganganu shi, ya fi shekara yana maganganu, yanzu ne mun ga ya kamata a tattara su a bashi amsa, a tattara su a bashi amsa. Yi mini ƙarya ba ɗaya ba ba biyu ba, duka ne ban makula shi ba saboda na san duk gigi ne da damuwa. To amma tunda har ya kai ana gaskata wani yanki da ranmu ban mutu ba, to gara mu bashi amsa da izinin Allah. Ya sani cewa wannan abin da yake faɗi ƙarya ne, zuran wa buhtana. Da sautin shi kuma in Allah ya so. Da muku fahimci ba a mu wani ƙarya ko ƙazafi. Eh, ba a mu wani ƙarya ko ƙazafi. A'a, ya yi shekaru, ya haife ku, ya yi kaza, duk duniya kakaf da wanda yake sa'an shedan, duniya kakaf da wanda yake sa'an shedan, shedan ya girmi kowa a duniyan nan, har uban mu Adam ya girmi kowa. Amma wane ne bai mayar da martani ga shedan? Saboda fattakhizuhu aduwa, mun riƙe shi maki, ba ma san shi, shi ma bai san mu, tsakanin mu kenan. To wannan ba maganan shekaru ba ne, maganan dalili ne. Yana da kyau mu kula da wannan. Eh, mu dai a raddin mu baka taba jin zagi, shi ko zaka ga da shekarun nashi ashar yake, kuma za mu samu ku ashar din ku ita ji, mu kuma ba za ka ji ba. Babu cin mutunci ko ƙarya ko ƙazafi, shi kuma akwai shi, duk za ku ji. Kuma da iƙrarin bakin shi ya je zagin mu, sai da ya je ƙasa mai tsarki ma ya zagi malaman sunna da bakin shi. To ta yaya za a bi mu bashin girmamawa ga mutumin? Ta yaya? Ai bai girmama kanshi ba ne. Inda ya girmama kanshi shikenan, amma bai girmama kanshi ba, shi yasa mu ba za a bi mu bashi a ce dole mu gaishe da girma ba. Ka girmama kanka, ka kama kanka mana. Da suna koyi da Sheikh Dila da ya fi musu alheri, saboda ba zai taba biye ma wannan abin ba, shi yana da nashi wayan, amma su sun kiyarda, sai dai su su fito su bayyana wauta. Za mu yi magana da sharace-sharacen da suke yi, da kotun da suka tura, da algungumin da suka sa a gaba, shine zai je da yawunsu zai shigar kotu dan za a yi masalfa ɗauki ɗaya. Sun je kotun ya zamo asara gare su, an ce a kawo hujja, yau ana neman kusan shekara ne, har yau babu hujja. Ciko wanda aka kai ya zo da dalili ga sauti nan nashi.
Su kansu yan sanan suka ce da ka zo da wannan sautin tuntuni, ai da tunan gama wannan magana. Don haka gara wannan ka zo ka bashi haƙuri, ka zo ka ba wannan da ka kawo ƙara haƙuri, domin shi yake da dalili. Iri ɗaya da ya faru a wata jiha, an kai su wurin SSS Salafa. SSS suna lura, sun shiga cikin duk masu addini, sun san me ke faruwa. Suka ce kai, in kuka kuskura, dan sai ku bi a hankali, in kuka kuskura waɗannan suka kawo ku, ba za ku tsira ba ku, saboda sun san wane ne ke da datti a jikin shi.